Ya zo a mutum ne ya zo sallar Juma'a. Da ya zo sallar Juma'a sai ya zama bai samu raka'ar farko ba, bai samu raka'a ta biyu ba, sai ya samu zaman tahiyya. Dama ai ta Juma'a raka'a biyu ce kaman asuba ko? Sai ya samu kawai zaman tahiyya ya samu, sai ka ƙara ka ce ko ya samu da sujjada ɗaya ko da sujjada biyu. Ai akwai da za ku ga sujjada yake samu ɗaya, wani yana samu har da sujjada biyu, sai a yi zaman tahiyya da shi. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisi, wanda ya samu ruku'u, ma'ana aka yi ruku'u tare da shi, ko ya samu liman a cikin ruku'u, ya yi ruku'u tare da liman, bai ɗago ba, suka yi ruku'un tare aka ɗago da shi, Annabi ya ce ya samu wannan raka'a. To in ka samu raka'a ɗaya kuma a Juma'a, to shi kenan magana ta ƙare, sai ka tashi ka ƙaro ɗaya. Mun fahimta ai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu sujjada ba ruku'u ya samu ba, Annabi ya ce bai samu wannan raka'ar ba. To tunda baka samu wannan raka'a ɗayar ba, kuma ta biyu ma an yi ta farko an yi ta ba kai, ta biyu ma baka same ta ba, to ba kai babu zancen ka ce za ka tashi ka ƙaro raka'a biyu. A in ka tashi kai dai taimakonka da liman yayi ya maka iƙama, za ka yi amfani da iƙamarsa. In ka tashi sai ka kawo raka'a huɗu insha Allahu, ma'ana kaya a zahar kenan. Wannan shine, wallahu a'lam.